Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya ta tabbatar da karɓar yara ɗalibai 100 da aka kwaso daga cikin sama da 200 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a makarantar cocin Katolika da ke garin Papiri na ƙaramar hukuma Agwara ta jihar. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da cigaban labarin.
Da yammacin jiya Litinin ne yaran suka isa fadar gwamnatin jihar Neja da ke Mina. Da yake tabbatar da karɓan su, gwamnan jihar Umar Muhammad Bago ya ce.
Alhamdulillah rabbil alamin, mun gode Allah, mun gode mutanen Najeriya, mun gode mu shugaban ƙasar Najeriya, mun gode mu kwa da kwa da suka sa addu'a ciki da jami'an tsaro da aka samu na wannan yaran, mun karɓe su yawan mutum guda 100, muna fata sauran ma ba da za su fito insha Allah.
To ko me iyayen yaran ke cewa yanzu da aka sako wasu daga cikin 'ya'yansu? Shugaban ƙungiyar iyaye da malamai na makarantar da aka sace yaran, Samuel Bala, ya bayyana cewa.
To abin da ake ciki haka saƙon ta zo mana da cewa an sako yara daga cikinsu, akwai yara 100 da aka sako a yanzu. So babu ɗaya daga cikin iyaye wanda ya gansu ido da ido a halin da ɗaya ake ciki a yanzu. Amma suna hannun gwamnati, za a zo mana da su a sada su da iyayensu. To bayanin da yake ƙasa game da sauran da cewa za su ci gaba da kwato mana su a hankali a hankali, don ba lokaci guda za su ya fitar da su ba.
Shi kuma Michael Yohana ga abin da ya ce.
Akwai farin ciki den haɗe ne kuma da baƙin ciki, saboda cikin yaran da aka sako akwai wasu yaranmu, akwai kuma wasu yaranmu da suka rage a can. Muna so da a ce dukansu ne aka sako.
Waɗannan yara 100 da aka sako su ne rukunin farko, kamar yadda gwamnan jihar ya ce. Nan ba da jimawa ba sauran da ke hannun 'yan ta'addan su ma za su kuɓuta. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Tawaga ta musamman daga Majalisar Dokokin Amurka da ke bincike kan zargin kisan gillar da ake yi wa mabiya addinin Kirista a Najeriya ta gana da mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, a ƙoƙarin da suke yi na kawo ƙarshen har-haren 'yan ta'adda a ƙasar. Yayin da aka gaza samun nasarar juyin mulkin da aka yi yunƙurin yi a Jamhuriyar Benin, yanzu haka dai wasu ƙasashen Afirka huɗu sun tura da sojojinsu zuwa wannan ƙasa domin tabbatar da cewar an samu daidaiton lamura. Sojoji daga ƙasashen Ghana da Najeriya da Saliyo da kuma Abrikos ne suka isa wannan ƙasa a wani yanayi na shirin kota kwana na kare gwamnatin farar hula, ƙasa da kwanaki da aka gudanar da juyin mulki a Gini Bisau. Alassane Ouattara ya yi rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban Abrikos kan sabon wa'adi na huɗu bayan da ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar da aka gudanar a ranar 25 ga watan Oktoban wannan shekarar. Shugabannin ƙasashen Afirka 11 ne suka halarci bikin rantsar da shi na jiya, sai kuma wasu tsofaffin shugabannin, ciki har da Muhammad Yusufu na Jamhuriyar Nijar. A Jamhuriyar Nijar ɗin, tun bayan da aka fara takun saƙa tsakanin kamfanin haƙar ma'adinai na wato Orano mallakin ƙasar Faransa da hukumomin mulkin sojin ƙasar, ƙungiyoyin fararen hula na ƙasar sun fara mayar da martani yayin da suke buƙatar gwamnati ta faɗaɗa bincike game da wannan kamfani. Wannan takun saƙan da ya biyo bayan bijirewa umarnin kotun warware rikicin kasuwanci da ke ƙarƙashin Bankin Duniya da gwamnatin sojin Nijar ɗin ta yi na hana taɓawa ko kuma ta'ammali da makamashin uranium har sai ta yanke hukunci kan zargin. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Ƙungiyoyin fararen hula irin su M26 ta bakin babbar jami'a Falmata Taya na ganin cewa wannan takaddama ba hurumin kotun ba ne, don haka gwamnati na da damar ci gaba da aiki kan uranium ɗin.
M62 na kira da babban murya a yi mata bincike na kwakwaf. Kamfanoni biyu nan da aka ƙirƙira na turo Iranian permis da aka ba ma waɗansu mutane daban-daban haka guda-guda, a karɓo su a sa su bisa kan hanyar da zai kumfani al'ummar jama'a miliyan 26.
A nasa ɓangare, jami'i a gamayyar haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula da ke fafutukar tabbatar da 'yancin ƙasashen Afirka FSRA, Salisu Ibrahim, ya ce ba shakka suna tare da yunkurin gwamnati na ci gaba da tu'ammali da albarkar uranium da ke zaman mallakin ƙasar.
Babu gudu babu ja da baya, za a yi amfani da wannan dama domin a kai shi kasuwannin duniya a saida shi domin hudda 'yan Nijar daga cikin kangin na fatala Da talauci da cututtuka kala-kala.
To ko baya ga fitar da makamashin na uranium din zuwa kasuwa, ƙungiyoyin sun ce sun shigar da ƙara akan yadda kamfanin Orano ya jibge wata guba da ta kai ton 400 a kewayen Madawaila da ke jihar Agadez.
Niger mun kai ƙara wajen shari'a ta duniya dangance da wani mugun abu tano kusan 400 muka gani na wani sinadarai na guba, kowa ya hito da fifi.